Zan yi azanci ba, in tafi in bar ki ba, in bar ki a Haɗeja ba, ban tafi da ke ba.
Wata rana da yammaci na tashi daga aikina, ina cikin tafiya a halina na zuwa gida ne. Kwatsam sai na arba da wata halitta mai ƙyalli da walwali da ɗaukar ido. Ban farga ba cikin ƙanƙanin lokaci, kana sai na faɗa wani ruɗani ganin yadda zuciyata take bugawa cikin sauri kamar za ta fito. Ba kowa nake gani a gabana ba face Aisha Humaira.
Ba zan yi azanci ba, in tafi in bar ki ba, in bar ki a Haɗeja ba, ban tafi da ke ba. Zuwa garin Kano ba, Aisha mai nasaba, shale nan baba, ban ga tamkar ki ba, akwai ki da kyan haiba, ban san ya zan misalta ki ba. Ke ba mutum haram ba, gashi ban ga irin naki ba. Ke ba hawainiya ba, ban san me ke riƙe naki ba. Ke ba ga Indiyan ba, dogon hanci babba, kamar Kabil Adama ba, baki kalar mutum ba, sai in ba a ganki ba, ba a ki ƙaunar ki ba, ba dan sarki Rabu ba, shi ke tsara halitta ba, ba a kike ki kai kanki ba. Mafarki na yi nan gaba, a baki ki ban ayaba, ki haɗa min da kokomba, soyayyar mu ta ci gaba. Halin ki ko na yaba, ban gan shi da aibi ba. Gidan ku gida babba, ba na ta ba, tarbiya na yaba, tabbas tarbiya na yaba.
Oh my goodness, wohoho, daga wannan rana kullum sai na ratsa ta unguwarsu, tamkar ɗan unguwar ma haka na zama, domin kawai na ga kyakkyawa ta Humaira. Sai dai kash, na kasa sanar da Humaira saƙon da ke ɗauke cikin zuciyata. Sai bayan shekara guda kana na samu nasara, alhamdulillah. Sai dai yanzu tafiya ta kama ni zuwa garin Kano, yaya za a yi?
Haɗeja.